Wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja zan tafsirin Qur'ani mai girma, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani ke karantar da mu. Muna masu aiki da wannan lokaci mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe mana. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. ‘Yan uwanmu da ba su da lafiya a ko'ina suke, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Shugaban ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Amana da ke kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa wajen saukewa. Allah ya masa ƙari a cikin riƙon amana da adalci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara takawa a zuciyarsa ya kuma ƙara masa tausayin talakawa. Dukkan wani daga cikinmu da ke da wata amana a kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon sauke ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya bar mu da wayanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 18 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1438. Ina aiki da wannan dama ina maraftan ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na musulunci a wannan gari na Abuja, Fadilatu Sheikh Haruna Isa Mubi Gombe Abuja. Malam, muna maraba da zuwanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa iliminsa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa zuriyarsa albarka. Malamansa da kuma magabatansa gaba ɗaya Allah ya gafarta musu. A zuriyarsa Allah ya kare ta daga fitintinin zamani, abin da ya bayyana da wanda ya ɓuya. Laraba suka ce wai fata'ariful mu'arrafi inkarun la. Idan kana so ka ba da ta'arifi ka gabatar da wanda aka sani, to kaman ma kana kokwanton sanin ne, kaman kana inkari. Akwai buƙatar sai na gabatar da malam? Ai ba buƙata. Na'am, wa gabatar da malam babu damuwa. Daga ƙarshen karatu muna fatan a samu wasu mintuna da malam zai gaisa koda da mutane da kuma addu'a ta alkhairi insha Allah. Duk da dai malam ya san ba filin wa'azi za a yi ba, don ka ba malam abin magana to kuma sai ikon Allah. To Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Malam, muna maraba da zuwanka. Akwai yan uwa da dama da sukan zo muna karatu da su, wasu ba ma ganin su. Duka muna maraba da zuwansu, kuma addini yana bukatan su, kuma yana alfahari da irinsu, kuma addini yana bukatan gudumawarsu. Wasu sukan zo a gansu, wasu ba a ganin su, sai na nesa ne suke gani. Ni Allah baya nuna mini.
To Allah ya samu wanye lafiya. Kaman kullum, ba laifi mu kalli wasu 'yan tambayoyi a taƙaice da za mu gani ko da za mu iya amsawa gabanin a shiga zuwa ga karatu insha Allah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Tambaya guda uku ma ya rubuta. "Allah ya saka wa malam da alkhairi da irin ƙoƙarin da yake yi. Malam, ina da tambaya kamar haka. Na farko, menene hukuncin tahajjud a musulunci cikin jam'i? Domin na ji wasu malamai suna ba da fatawa cewa bid'a ne." Ala ayyi halin, in za ka mun tambaya nan gaba, ba sai ka ce wasu sun ce ba. Kawai ka tambaye ni mai na fahimta a kai, sai na gaya maka tsakanina da Allah mai na fahimta. Amma cewa wasu malamai sun ce, wannan bai daga cikin ladabi na ɗaliban ilimi. Kawai malam, shin tahajjud bid'a ne ko ba bid'a ba? Wannan shine maslahar tambaya. Ana tambaya ne don a fahimta, ba don mu ji mai wane zai ce, mai wane zai ce ba. In tambaya na mu ji me za a ce ne, ni ba na amsa ta. In tambaya ce ta maslahar neman ilimi, to insha Allah ta'ala ana amsawa. A yin sallah ta nafila, tarawihi ko tahajjud ko qiyamul layl, duk sunan da ka kira shi a musulunci ɗaya ne. Ya halatta mutum yayi shi kadai, ya halatta ya a jam'i. Ba maganan cewa bid'a ne. Ya halatta kai kadai kai qiyamul layl kai kadai. Idan aka zo masallaci aka yi jam'i, ko kai wa iyalanka a gida, duka ba bid'a ba ne. Kowanne kai, insha Allah ta'ala ka dace da sunna. An yi wannan tambaya ga zuwa ga Shaikul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 23, shafi na 414, ya ce yin sallan nafila a jam'i halal ne. Ba ma tahajjud kadai ba, ya ce ko salatu duha aka yi jam'i ta yi. So da haka babu shari'i ya cewa wai yin ta a jam'i bid'a ne. Ba bid'a ba ne, ya halatta cewa kai a cikin sallah ta jam'i. A baya ga wannan, idan muka duba cikin sunan, akwai hadisi a cikin Abu Dawud, akwai a Tirmizi, akwai Nisa'i, akwai Ibnu Majah, duka ashabu sunan sun kawo hadisi na Abu Zarri radiyallahu anhu da yake bayyana Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya musu sallan tahajjud a jam'i. Duka ashabu sunan sun kawo. Ya ce falam yakun bina shay'an min ash-shahri hatta baqiya sab'a. Annabi bai mana wani sallar nafila ba a Ramadana sanda ya zama saura kwana 7 Ramadan ya kare, sai muka fito sai mana limancin sallah, kuma sallar nafila. Bayan nan bai ƙara yi ba sanda ya zama saura kwana 5, ya ƙara fitowa ya ƙara yin sallah. Da ya zama saura kwana 3 sai ya ƙara yin sallah. Don haka ya tabbata cewa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi limancin sallah. A gidansa ma yana sallah, sahabbai sukan iya bin sa sallah waɗanda suke iya shigowa cikin gidansa, kamar irin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ya tashi yana sallah, su ma suka zo suka bi shi suka yi sallah. Inda laifi ne ya musulmanci, ai da ya ce ku bari. Amma fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi bai hana su su bi shi sallah ba. Me iya yiwa mai tambaya ya tambaya, shin ya ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarsa? A'a, bai ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarsa ba. Me dalilin da yasa bai ci gaba da yin har ƙarshen rayuwarsa ba? A cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alai, juz'i na 14, shafin 334, ya ce dalilin da ya hana shi, wanda ya karantar da sahabbai, shine dawwamansa wajen yi zai sa Allah ya farlanta mana. Yanzu inda an ce farilla ne sallar tarawihi ko qiyamul laili ko tahajjud, ai da an jika aiki. Amma saboda rahama ta musulunci sai aka baka zabi. Idan kai kana da lada, in kuma ka bari ba za a ce kayi zunubi ba, amma lalle babu kokonto kayi asara, dan lokaci ne wanda yake mai tsada, sai dai in kana da wani abun da ya fi wannan muhimmanci da ka shagalta da shi. Misali, yanzu aka ga ana sallan, wasu 'yan agaji ne suna kula da abubuwan hawan mutane da rayukansu. To wani lokaci mai kula da kuɗin ladansa a wurin Allah sai fi naku da kuke kiyamun laila, don in babu su suka yi wannan aikin, to lokaci karatun ma sai ya gagara. To kula ga wannan bai zama bid'a ba, yin sa halal ne. Kuma abin da ya hana bai dawwama ba, saboda idan ya dawwama kan ibada ana farlanta ta. Duk time da ya ci gaba da yin ibada kullum sai ta zama farilla. To saboda fargaban kada a farlanta, shi yasa bai ci gaba da yi ba. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ci gaba da yin ta, har ya ware imamun nisa'i da imamun rijali, ga limamin maza ga limamin mata. Kuma iyalin Annabi tsira da aminci sabata gare shi, na Aisha radiyallahu anha, ai ta nemi bawa mata bashi Qur'ani ya riƙe yana musu tahajjud, suna bin sa a baya. Ala ayi halin, ya halatta ayi sallar nafila a jam'i, ya halatta mutum ya shiga gida ya kulle shi kadai ya buye ya sallah. Kowanne mutum ya ga ita ce maslaha gare shi, ita ce ɓangaren da zai bauta wa Allah ba tare da aikinsa ya lalace ba, kuma yake ga yafi nutsuwa idan ya insha Allah ta'ala Allah zai bashi lada. Wallahu ta'ala alam. Amin. Tambaya ta gaba, malam, menene hukuncin mutanen da mutumin da ya buge mutum a mota kuma ya mutu? Idan abin ya faru watan Wata ɗaya kafin wata Ramadana, yayi zai yi azumi? Kuma shin azumin dole ne? A ka'ida na kafara, yin azumi yana iya zama dole, amma ba shine zaɓin farko ba. A rama, idan muka duba cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 92, Allah ya ce wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallabatun ila ahlihi illa ay yasaddaqu. Bayan yanta baiwa na biyun ne, idan mutum ba zai yanta baiwa ba, shine fasiyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah. Amma ka'ida a musulunci, ba ka yin azumi har sai ba za ka iya yanta baiwa ba, baka da kuɗin yantawa, ko kuma babu ita baiwar da za ka yanta mumina. Idan babu yantar, babu baiwar, kana da kuɗin, kaga ai ba zai ka yanta ba. In akwai baiwar amma baka da arzikin yanta, ba za ka iya yi ba. To a yanzu ba zai ka samu baiwar da za ka yanta ba. Wannan shi kai ka gaba na biyu, shine yin azumi. Yin azumi, idan muka duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, juz'i na 13, shafin 273, a ciki yake cewa idan abun azumin ya kama mutum, akwai abubuwan da suke sa ya ajiye azumin kafara. A wurin Allah bai laifi ba, idan ya kammala sai ya dora. Ɗaya daga cikin su zuwan watan Ramadana. Za ka yi azumi na wata 2, ka yi wata ɗaya sai Ramadan ya kama, sai ka ajiye wannan azumin, sai ka azumci Ramadana. Idan ka kammala, hatta ranar sallah yin azumi haramun ne, sai ka ajiye ranar sallah. Ana yin sallah kuma sai ka tashi da azumi. Idan ka tashi sai ka ci gaba da tazarce da azuminka na kafara. Ka fara irgensa, Ramadan ya zo, ka yi Ramadana, ka ɗora. Idan kana azumin sai jinya ta kama ka mai tsanani, sai ka je asibiti, sai aka samu likita da aka aminta da addininsa da kuma iliminsa na kimiyya, sai ce jinyan nan da ke jikinka ba zai ka ci gaba da azumi haka ba, akwai bukatan ka huta na sati guda. Sai ka ajiye azumin kafara na sati, bayan sati sai ka ci gaba da yi, wannan bai bata maka azumin kafara ba. Mace na azumin kafara sai ya zama jinin al'ada ya zo mata, sai ta ajiye shi, sai time da jini ya ɗauke sai ta ci gaba da, bai bata azumin ta ba. Mace na cikin azumin kafara sai ciki ya girma a jikinta, sai ya zama zai cutar da lafiyar dan, aka samu likita amintacce musulmi ya tabbatar da cewa ba zai yi ta yi azumi da wannan a wannan hali ba, ya halatta ta ajiye sai ta aihu ta kammala jinin nifasi, sai ta ci gaba da yin irge na azumin kafara. Dukka waɗannan ba sa lalata irgen azumin kafara. Malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a cikin juz'i na 21 shafin 320 suka ce ajiyewa dan jinin al'ada ko nifasi ko cuta ko abin da ya kama da wannan baya hanawa. Idan kuma kaga wani abu zai yanke, sai ka ce bari na bari tunda bai da tsawo, bayan wata ɗaya kawai sai na fara gaba ɗaya ko wata kaza, to babu laifi a cikin wannan, tare da cewa gaggauta yin aikin alkhairi kuma shi yafi dacewa. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta gaba, malam, menene hukuncin hada sallah a lokacin ruwan sama? Malam, a taimaka a yi mana fatawa game da hada sallah nan, domin wasu masallatai za ka ga idan aka yi ruwa suna hada, wasu kuma ba sa, suna cewa bai halatta a hada ba. So duka dai wannan irin tambayoyin ne. Ala ayi halin, hada sallah don ruwa ko don tsoro ko don tafiya ko don wata buƙata muhimmiya da ke zuwa daga lokaci zuwa lokaci halal ne. An yi wannan tafiya zuwa ga Shekul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 24, shafi na 30, ya ce duk waɗannan dalilai suna halatta a hada sallah a musulunci. Ya ce ya juzul jam'u bainal isha'aini, yana halatta a hada sallah tsakanin isha guda biyu. Waɗanne kenan? Magariba da isha. Ya ce lil matsar, kamar dan ruwa, warrih ashadid, da kuma iska mai tsanani ana guguwa, ya halatta hada. Ya ce musamman albari da wanda ke da sanyi, fitowa a cikin sanyin yana iya cutarwa. Ya ce kuma laka mai tsanani, taɓo, idan taɓo ya tsananta akan hanya da in mutum zai zo masallaci yana iya cutuwa don taɓo, amma ruwan an ɗauke, ya ce ya halatta a hada ala asahi kaulai ahalil ilmi, a cikin mafi ingancin maganganun ma'abota ilimi. Ya ce kamar Imamu Malik rahimahullah da Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi da makamantansu. Kula ga wannan, waɗannan dalilai suna nuna cewa ya halatta a haɗa sallah. Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, juz'i na 4, shafi na 288, yana cewa idan kuma mutum a gida yake ba a masallaci ba, baya halatta ya haɗa sallah. Kamar tun asali bai samu hutowa masallaci ba, da ya ga an yi ruwa sai ce to alhamdulillahi, bari kawai mu haɗa sallah dan an yi ruwa. Bai halatta ba. Ba zai hada dan ruwan da ba zai fita masallaci ba, sai dai dan wani uzuri na daban da shari'a za ta iya bashi idan yana gida. Akwai shari'a, amma kawai ka ce tun da an yi ruwa ai ana hada sallah dan ruwa, sai ka hada a falonka Ko kuma a gefen gadon iyalinka, to wannan kuma sai ka nemi magabaci, baka da shi akan haka. Ana magana ga waɗanda suka je masallaci ne. Tare kuma da cewa shari'a tana da sauƙi matuƙa da gaske. Hada sallah akwai time da ake iya baka, kamar wani meeting muhimmi ake na addini, ko wata matsala ce muhimmiya da yanke ta idan muka yanke zai iya cutar da mu, ya halatta mu haɗa sallah. Ana wani meeting ne ko wani taro muhimmi, in aka yanke azahar, meeting din ba zai ɗore yadda ake so ba, ko taron ba zai ba, ya halatta mu bar azahar sai ta zo kusa da la'asar sai mu haɗa ta, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Muslim, hadisi na 705, riwaya na Sa'id ibn Jubair alaihi rahmatullah, da ya nakalo daga Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina dhuhuri wal asr wal maghribi wal isha bil Madina fi ghairi khawfin wala matarin. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya hada sallah tsakanin azahar da la'asar, kuma ya zo ya ƙara hada tsakanin magariba da isha a cikin garin Madina. Ya ce kuma babu khawfun, babu wani abun tsoro na yaƙi, wala matar, kuma ba a ruwan sama, kuma sai hada sallah. Shi ake cewa aljam'u lil haja, wata buƙata ce ta bijiro once in a while da ta kama sai a hada sallah da. Har aka tambayi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, lima fa'ala zalika, me yasa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya aikata haka? Kala ya ce kai la yuhrija ummatahu, kai la yuhrija ummatahu, manzon Allah bai so ya takura wa al'ummarsa, sai ya ce to ku je ku haɗa sallah da. Wannan bai zama kullum ayi ba, idan buƙata da kama daga lokaci zuwa lokaci saboda wani muhimmin abin da muke yi, ya halatta. Malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya suka ce idan ɗalibai suna jarabawa, idan zai yi a cikin waɗanda suke shirya jaraba a samu musulmai su ce bai dace a sa jaraba lokacin sallah ba, wannan idan suka yi shi ya fi dacewa. Idan ba a samu a cikinsu ba, a cikin darura sai aka sa maka lokacin sallah. Misali, za a shiga cikin sallah, za a shiga exam ƙarfe 3 na yamma, ba za a fito ba sai ƙarfe 6 da yan kai. Kaga sallan isha ta la'asar ta wuce. To ya halatta gabanin ka shiga sai kai azhar, sai kai la'asar, sai ka shiga jarabawanka. Idan kuma za a shiga ƙarfe 12, ba za a fito ba sai ƙarfe 4, sai ka bar azahar in ka ga dama, sai ka fito sai kai azahar da la'asar. Wannan su ne irin bukatun da ke bijirowa daga lokaci zuwa lokaci. Amma in za a samu makaranta mai tarbiyyar addini, sai mu ce a'a, kar ma mu sa wa yara jarabawa lokacin sallah. To kuma wannan shi ya fi dacewa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya, amin. Ina ga sai mu dakata a nan wurin ko. Wannan, assalamu alaikum malam, ko ya halatta a sa ma diya mace suna Hanifa? Me ma'anan Hanif? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. In an ce hanifi, shine mutumin da yake yadda da Allah ɗaya, sai a ce hanifun, shine mai yadda da cewa ya yadda da Allah ɗaya. Don an ce hanifan, yabo ne na tauhidi, wanda ke karkatuwa zuwa ga kaɗaituwar Allah. In an ce hanif namiji, in an ce hanifa fa, yana iya zama mace kuma yana iya zama namiji. Akwai sunayen da a shari'a ya halatta a sa wa namiji, ya halatta a sa wa mace, sai dai mu Hausawa ko kuma ƙasar Hausa ba mu saba da su ba. Zan dai faɗa don babin ilimi, amma ban ce ka je ka saka ba, don halal ne. An ce halal ko ba a ce dole ka yi ba. Daga cikin sunan da ya halatta a sa wa namiji, a sa wa mace, akwai kaman Hamza, Hamzatu, ai akwai ta marbuta a jiki, ya halatta a sa wa namiji, a sa wa mace. Kaman Usamatu, ya halatta a sa wa namiji, ya halatta a sa wa me? Mace. Ukashatu, ya halatta a sa wa namiji, ya halatta a sa wa me? Mace. Na ce ya halatta, ban ce sunna ba, don kada a samu wani je baro aiki. Ya halatta. Sunayen da ke da ta marbuta a ƙarshe, maza da mata suna iya tarayya a kansu. Ai kaga duka Usamatu ai mace ne, kaman ka ce Khadijatu mathalan. In ka ce Usamatu, ai haka ne. Hamzatu, duka da haka suke karewa. So da haka a wurin malamai halal ne, kamar yadda ya tabbata tun daga zamanin sahabbai, tabi'ai. Akwai suna da ake ishtiraki tsakanin maza da mata. In an ce Hanif, yana daga cikin sunaye da suke halal ne, ba an ce suna da wani falala ba. Ko Hanifa halal ne a sawa mace. Wasu malamai kuma suka ce ya halatta a sawa namiji, saboda a magabata an samu Hanifa bin Jubair, an samu Hanifa al-Ruqashi, an samu Hanifa bin Huzaim.
Duka gaga bunu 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 ne. So ya halatta in ka ce Hanifa namiji, Hanifa mace, ya halatta. Amma in za mu sa suna, mu saka suna mai falala. Akwai sunayen da kuma suna da falala ne, kaman Abdullahi, kaman Abdulrahman misali, kaman Abdulmalik, Abdulquddus. In mace ce a ce Amatullah, Amatul Rahman, Amatul Rahim, Amatul Aziz. Wannan sunaye ne da suke da falala, sun tabbata. Amma mafi kololuwan falala Abdullahi, Abdulrahman, Amatullah, Amatul Rahman. Kamar yadda Hamza bin Abdulmuttalib ya sa wa yassa Amatullah. To an samu magabata tun daga zamanin sahabbai sun saka. Sai kuma sunayen sahabbai, sunan fiyayyen halitta Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. Irin waɗannan sahabbai masu daraja sunayensu yana da kyau, don suna iya da tasiri. In ka sa mutum to ana tsammanin yayi koyi da mai irin sunan ne, shine ka'ida. Yanzu abu ya lalace, sai a sa wa yaro suna Abdullahi, sai je ya canja, sai ya saka Messi. Haka zai saka, haka yake sha'awa. Almar'u ma'a man ahabba. Har masallatai in ka shigo sallah za ka ga bayan rigar sai ga an sama suna, an maka display ga sunan wani babban dan ƙwallo a gaba gare ka. Allah da ya samu wanye lafiya. Ina ma da za a bar abun a stadium kadai, da ya zo da sauƙi. Amma hatsarin shine masallatai ma ba su tsira ba. Kuma ga ƙaunar tun ana yin ta. In admiration ne da sauƙi, admiration ba a kiransa alwala. Kawai kai wane ya iya kaza, wani abun ma ba mai kyau ba ne sai ka ce wane ya iya. Amma matsalar shine mu ta wuce admiration, ta kai ƙauna ta fitan hankali. Ƙauna ce. Don wani an zagi mahaifiyarsa, aka zagi mahaifinsa, bai tamka ba, sai aka ce to za a taɓa wani ɗan ƙwallo. Sai ce dakata, kaga ka zagi mamata ban kula ka ba, ka zagi ubana na yi shiru, amma in ka taɓa wani ba zan barka ba. To kaga kenan shi yanzu an kai gabar da haƙurin ta gajiya. Akan uwa da uba ya yafe, amma in aka matsa gaba to fa zai fitar da kayan ƙare dangi, zai ya mutsa mutum. Muna kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, kwanaki ne masu daraja. Mun cinye lokacin, na so a yi nasiha a kai, amma a taƙaice ba laifi na faɗi ko da hadisi guda ɗaya, riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, da Nana Aisha radiyallahu anha ke cewa idza dakhala al-ashru shadda mi'zara wa aiqadha ahla wa ahya layla. Idan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana suka zo, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yakan ɗaura bantansa. Ma'anan ɗaura bante abu biyu ne. Na farko, ɗaura bante iya nufin yana ƙara mai ɗaura niyya wajen ibada. Na biyu kuma shine yana kusantan mu'amala da iyali wanda halal ne ma. Na biyu, wa aika da ahala, yana ta da iyalansa a bacci su koyi qiyamul laili. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Duk yaron da ya kai shekara 7 a sunna, kamar yadda hadisi ya ce muru abna akum bis salali saba'in, ya dace a koya masa qiyamul laili. Ko da raka'a biyu ya tashi minti 30 ne, awa ɗaya ne, ya koma ya kwanta. Ita ibada koya ake. Idan ka koya yaro, to ko da an ce daina ba zai iya yi ba. Yanzu punishment ne ka ce aran ma ya zauna kada ya karanta Qur'ani a rayuwarsa. Yanzu ka ce aran ma shekara guda ba za ka karanta aya ɗaya banban da a sallah, to punishment ne, saboda ya saba da karantawa. Wanda bai saba ba, kana ba shi Qur'ani, to ka gayyato hamma. Yana riƙewa, gabanin ya riƙe za ga yana haka da hannunsa, tun bai riƙe ba Qur'anin zai faɗi, saboda sabo ne. Ibada ce sai ka saba. Duk wata ibada koya wa yara ake. Yanzu idan wani ya ce shi tim ɗin ƙwallon kafa kaza yake so, har a fara liƙa kammala wani ba zai missing kallon wasa ɗaya ba. Kuma duk hidima da ake ciki sai an kalla, zai ce ina muna da wasa. Sabo ne. Amma idan yaro ya saba da bautan Allah, to haka ga ya naɗa dantse. To sai a karantar da yara. Waɗannan kwanakin sun sako kai gara basa Ramadana har yanzu tana nan, mu yi ƙoƙari mu ga mun ci riba. Kuma na uku, manzon Allah wa ahaya laila, iya raye daransa da ibada. Kamar yadda muka sani, yawanci gabanin Ramadana yana raba kwanaki gida uku ne. Inna rabbaka ya alamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Amma idan kwanaki 10 ƙarshen watan Ramadana suka zo, ba wai ibada gida uku yake raba ba, dukka dare yake rayawa da ibada, sai dai bacci ya sace shi. So da haka daren kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, yan uwana musulmai, suna da tsada. Kada mu yi asara, mu rage gajiya da rana, mu rage cin abinci mai nauyi lokacin buɗe baki, mu gaya wa kanmu insha Allah ta'ala sai mun yi ibada da taimakon Allah. Ba mutum ya riƙa cewa bari dai mu gwada ba. In ka tabbatar da kanka zaka iya yi. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. A ran ma jiya mun tsaya akan aya ta 101 a Suratul Baqara.
Yau za mu tashi akan aya ta 102. Aya ta jiya Allah ya gaya mana yadda al-Yahudu suka yi jifa da Ƙur'ani ta bayansu, wanda mu kuma wasiya ne gare mu mu yi riko da Ƙur'ani. Allah ya mana baiwa da ƙara riko da Ƙur'ani. Aya ta 102, a ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Wattaba'u, Yahudawa sun bi, ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, abinda shaidanu ke bi a zamanin mulkin Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafurta ba, walakin na shayatina kafaru, sai dai shaidanu sun kafurta. Yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, tafsiri biyu. Ba a saukar akan mala'iku guda biyu a garin Babila, waɗannan mala'iku Haruta da Maruta ba. Ko kuma wa ma unzila, da abun da aka saukar, alal malakai ne akan mala'iku biyu, bi Babil, a garin Babil, su ne Haruta wa Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin, tafsiri, ba za su koya wa mutum ɗaya ba, hatta ya ƙula, face sun ce, inna ma nahanu fitnatun, lalle mu fitna ne, fala takfur, kada ka kafurta. Ko kuma wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koya wa kowa sihiri, hatta ya kula, bal ma suna cewa ne, inna ma nahanu fitnatun, mu mun zama jarrabawa ne gare ku na alheri, fala takfur, kada ku kafurta. Wa yata'allamuna, mutane suna koya, minhuma, fa yata'allamuna, mutane suna koya, minhuma, daga gare su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abinda za su riƙa rabawa tsakanin mar'i, mutum, wa zauji, da iyalinsa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ba su kasance za su cutar da mutum ɗaya ba sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna, suna koyan, ma yadurruhum, abinda zai cutar da su na sihiri, wala yanfa'uhum, ba zai amfanar da su ba. Walaqad haqiqa alimu, sun sani, lamanishtarahu, dukkan wani wanda ya saye shi, malahu fil akhirati min khalaq, a lahira bai da rabo. Wala bi'sa ma sharau bihi, tir da abin da suka ba saya ba suka sayar da kawunansu da shi, laukanu ya alamuna, da suna sani. Wannan aya tana magana ne akan abin da ya fara faruwa a zamanin annabi daga cikin annabawansa, manzo daga cikin manzanni, shine Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mulki da ƙur'ani ya bayyana ba a taɓa ba wani mutum irin wannan mulki ɗin ba. Har ma kana da aya ko babu?
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي.
Ka ɗauko mana ya ce.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من
Allah subhanahu wa ta'ala gafara, ya ce ya bashi mulki wanda ba za a ba wani mutum bayansa ba. Wannan ya sa Annabi Sulaiman mulkinsa ba wai mutane kaɗai ya mulka ba, ya mulki mutane, ya mulki aljanu, ya mulki dabbobi da tsuntsaye ga baki ɗayansu. Dukka waɗannan Annabi Suleiman ya mulke su, kamar yadda Allah ya bayyana mana ko da cikin Suratul Namli. Ya kai matakin da a mulkinsa yana magana da tsuntsaye, tsuntsaye za su zo su yi magana kuma ya ba su amsa. Allah subhanahu wata'ala ba shi wannan ilimi. Wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlul mubin. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yuza'un hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Wannan ayoyi duka sun bayyana mana irin mulki da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Sulaiman, duka daki daki yadda Allah ya ce ya bashi ilimi. Ana tattaro masa sojojinsa, akwai mutane a cikin sojoji, akwai aljanu, akwai tsuntsaye. Hatta tsuntsaye suna bin umarninsa, kuma yana mulkansu, kuma yana iya magana da su kai tsaye. Yana jin maganan tsuntsu, tsuntsaye suna jin maganarsa. A zamanin da yake mulki, tururuwa tana jin maganarsa. Shi yasa da suka ji yana zuwa suka ce udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudu. Tururuwa, ku yi gaggawan shiga ramin ku, ga Annabi Sulaiman da rundunarsa, kar su zo su hau kan wa hum la yashuruna, ba sani ba. Kaga da yake mulki ne na Allah, sai ce me? Fata bassama zahikan min qawliha. Sai yayi godiya, yayi murmushi da maganan tururuwa, ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya gane ni'imar Allah ne, sai ya ce Allah kara mana. To wannan shine mulki na Allah. Inda ba na Allah ba, sai ya ce kaji tururuwa ta san mu ma bala'i ne. Amma bai faɗi haka ba, saboda ka'ida idan Allah ya ɗaukaka ka, sai ka yi mai, sai ka kaskantar da kanka. In ya maka ni'ima, sai ka gode masa. To haka rayuwar musulmi dace ta kasance. Kaga inda wani ne sai ce an gane ai ka zamo danja ne, tururuwa ma ta sani. To ba haka ake ba. Idan shi yasa ta masa adalci, ta ce wa hum la yash'uruna, don shi baya zalunci. Za su hau kanku ba su sani ba ne. To a zamanin Annabi Sulaiman akwai kissa da zan kawo, asalinta cikin Isra'iliyar ta zo ta, amma malaman Qur'ani da yawa sun gina tafsiri akai, amma hadisi bai zo ya tabbatar ko ya kore ba. Abin da ya zo cikin Isra'iliyar ana iya hakaito shi, haddithu an bani Isra'ila wala haraj. Amma in ya ci karo da hadisi ko aya, to a nan bai halatta ya aiki da shi ba. To da haka a cikin ka'ida kamar la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadhibuhum, kamar yadda hadisi ya zo a cikin sahiha. Zan kawo a taƙaice kissa din abin da ya faru gabanin mu yi tafsiri din. Annabi Sulaiman ɗa ne na Annabi Dawud. Shi yasa aka ce wa waritha Sulaimanu Dawuda. Sulaiman shi ya gaji Dawud, Dawud babansa ne. Kuma sun zo gabanin zamanin Musa ne ko kuma bayan Musa suka zo? In an tambaye ka, tambaya ce da ya ce ku nutsu ku amsa. Shin Annabi Suleiman ya riga Annabi Musa ko Annabi Musa ya riga Annabi Suleiman? Wa ya riga zuwa? To ban dalili, me dalili? Kowa ya canka, wasu sun ce Annabi Musa ya riga, sun ce Annabi Suleiman ya riga. Abinda Qur'ani ya nuna mana, idan muka hankalta za mu gane cewa Annabi Musa ya riga Annabi Suleiman. Idan ka duba cikin Suratul Baqara, Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ba'd malikan nuqatil fi sabilillah. In ka wuce ayoyi biyar, akan ta shida sai Allah ya ce me? Wa qatala Dawudu Jaluta. To zuwan Annabi Musa da ɗansa bayan Annabi Musa, don alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila Allah ya ce. So wannan kina kenan ai bayan Annabi Musa suka zo shi. So sanda babansa Musa ya zo tukunna, sai dan babansa Dawud ya zo, sai dan Musa ai Sulaiman ya zo. So da haka da wannan sigogin ayoyi malaman Qur'ani suka ce sai bayan Musa alaihi salam ya wuce Annabi Dawud ya zo, bayan ya wuce sai ɗansa Annabi Sulaiman ya zo shi. Annabi Sulaiman Allah ya bashi mulki. Abubuwa uku Allah ya haɗa masa. Na farko, iya da mulki, wato babban basarake ne, basarake na hakika. Na biyu kuma annabi ne. Na uku kuma manzo ne na Allah. 3 in 1 Allah ya haɗa masa gaba ɗaya.
Dukka ukun nan nasa ne. Amma Yahudawa sun ƙi yadda a ce annabi ne, manzo ne, don shi ma sun karyata shi. Shi yasa suke ce ala mulki Sulaiman, sai suke tabbatar da sarauta amma ba sa tabbatar da annabta da kuma manzanci da Allah ya bashi. Amma Allah subhanahu wata'ala dukka uku ya hada masa, sarki ne aka kara da annabta kuma aka kai shi mataki na manzanci, duka Annabi Sulaiman ya samu. To a zamaninsa shaidanu da aljanu a nan suka fara sunnata sunnar barna, shine suna tafiya sama aljanu, musamman aljanu shaidanu. In suka tafi sama, Allah ba su ikon suna iya tafiya sama, wurare da dama suna iya zuwa a sama, amma akwai wuraren da Allah ya faɗa ba sa zuwa, kamar da ya ce fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. A nan ba su da ikon zuwa su taba abin da Allah ya kange a Lauhul Mahfuz. Idan suka je sama sai su ji mala'iku suna isar da sako, saboda mala'iku kowanne akwai duty, wani aikin kaza, wani aikin kaza. Idan Allah zai kaddara abu ya faru a bayan ƙasa, to mala'ikun su ake ba umarni. Ai mun san akwai mala'ikan da ke ɗaukar rai, malakul mauti. Akwai mala'ika da yake saukar da ruwa, shine wa? Mika'il. Akwai mala'ikan da ke hura ƙaho, akwai mala'ikan da ke hura rai, akwai wanda ke kawo wahayi. To sai ana ba da aiki, mala'ika kaza za ka yi kaza, za ka ɗauki ran wane. Sai su saurara, sai su saci magana lokacin da mala'iku ke mika saƙonni, kuma ba a ɓoye musu. Idan suka sata cewa kaza zai faru gobe, jibi Allah zai ɗauki rayuwar wane, gata za a aifa a gidan wane, sai su tsinci wani daga ciki. Idan suka tsinta, shi yasa Allah ya ce yulquna sam'a. Idan suka saci wannan magana ko kuma suka saurara, sai su zo ƙasa su aljanu shaidanu da gaggawa, sai su samu wasu bokaye da suke so su riƙa musu aiki. Saboda duk inda ga an ce ga boka ko dan sihiri, to yana bautawa aljani, kuma aljani yana kawo masa wani labari. Sai su ba su wasu 'yan takaitattun labarai cewa kaza gobe zai faru, wane zai rasu jibi, wane za a aihu a gidansa, ɗan abin da suka tsinta. Idan mutane suka gani, sai su kuma bokayen da matsafa da 'yan sihiri sai su ce to ayan ce jibi wane zai rasu, kuma sai a ga abin ya faru. Gidan wane za a yi, sai a ga ya faru. Me dalili? Saboda mala'ikun da ake ba su saƙonni ba su ɓoye musu ba, halittu ne na Allah. Shikenan sai su aka faɗi maganar su kuma da suka ji sai suka sata, suka zo su yi aiki da ita na barna. To me ke faruwa? Sai zo su faɗa, sai a ga abu ɗaya ya faru, biyu ya faru, uku ya faru. Sai mutane suka fara gaskata matsafa da 'yan sihiri da bokayen da aljanu shaidanu ke kawo musu magana. Su kuma yanzu bokaye da shaidanu da 'yan matsafa sai suka fara gaskata me? Aljanu da shaidanu da ke kawo musu labari. Wannan sai ba wa su aljanun dama da shaidanu da suka ga ana gaskata, sai su ɗauki magana ɗaya ta gaskiya sai su sa ƙarya 70 a ciki. Duk gaskiya ɗaya suna ƙara ƙarya 70, in ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an. So da kan suka samu ɗaya na gaskiya sai su ƙara ƙarya 70. To idan ka ga abin ya ɗan faru, kai sai ka ɗauka da gaske ne. A lokacin da kenan bokaye, matsafa, 'yan sihiri suke aiki da aljanu, wanda a yanzu mafiya yawa bokayen ba su ma da wannan. Kawai bokayen yanzu da 'yan sihiri tsabar iya cin hatsi ne ko cin shinkafa ko indomi, amma ba ma wai aljanun ke kawo musu ba. Wani ne kawai ya rasa sana'ar yi sai ya zama boka. Su kuma mata suna da matsala. Ita mace daga cikin mafi girman wa aiki a gare ta a duniya ta bambance malamin Ƙur'ani da hadisi da boka da ɗan sihiri. Mafiya yawan mata daga an ce malam sai ta yadda, yan kaɗan ne suke iya gane to ai wannan ba malamin Allah ba ne, matsafi ne. Wannan yasa aka daina kiran boka da boka, ɗan sihiri ɗan sihiri. A wurin mace duka malam ne. Kuma da yake ya gane ta yadda da Allah, sai ce za a mata istihara. So da haka in kace mata kuskure, sai da ce a istihara fa yake yi fa, istihara fa ya ce zai yi. Saboda me? Ita ta riga ta yaudaru. Shi yasa mata aikin farko na karantar da su tauhidi, su gane malamin Allah da boka da dan sihiri. In kai wannan, ko wannan aka buɗe islamiyya kai, to ka gama nasara. Ya zama mace za ta haska da madubinta da ce a'a, wannan boka ne. To sai tara mace ce za a istihara, to sai fara gaya mata za a kawo rago mai murɗaɗɗen ƙaho. Ai daga an ce ƙaho ya murɗe, kai kasa akwai magana. Za a kawo gora 999, za a kawo dunkulen shuga 1111. Sai a ta kawo mata irga wuturi wuturi, a ba wa mutum wahala wai dan ya ce da gaske ne. Ita kuma sai a haɗa ta da aiki. To a lokacin da suka fara yin wannan, Annabi Sulaiman da ya fahimta sai ga mutane sun fara mai da abin shi kansa ilimi sihiri. Abin da shaidanun suka kawo suka ga yan sihiri, sai a riƙa rubuta a takaddu. Sai aka fara wallafa takaddu, sai kowa ya riƙa rubutawa, ai ga sihiri, ga malam wani ya ce kaza, sai a rubuta abu kaza ma ya faru, to sai a ɗauka. Ana ta rubuta. Annabi Suleiman sai ga mutane sun rabu da bautan Allah, sun fara wannan.
To sai sa aka yi shela a gari, aka ƙwace duk takaddun sihiri da aka rubuta, sai aka tattara wuri ɗaya, sai aka tona rami a fadarsa, sai aka binne. Sai ya ɗora kujerarsa a kai, ya nuna musu shi ya hau kan kayan sihirin, idan sihirin ya isa ya ci shi mana. Ai shine ƙarshen abu ka hau kai. To sai bashi a haka, sai zama shaidanu ba su iya zuwa kusa da Annabi Suleiman, suna tsoronsa, suna tsoronsa iyaka. Don yadda Allah ya halicci mutum a ka'ida, ya dace shaidan aljani ya ji tsoronka ne, ba kai za ka ji tsoronsa ba. Lalacewan imani ya sa yanzu mutum ke tsoron aljani. Shi yasa Annabi Suleiman ai ya mulke su, kuma har ya bar duniya su ba su ma sani ba. Wannan ya ƙaryata cewa su sun san gaibi. Falamma qadaina alaihi almauta, arma bismillah, ma dallahu ala mautihi.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Wannan yake ƙara tabbatar mana cewa suna satan magana ne, amma babu wanda ya san gaibi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce falamma qadaina alaihi almauta, lokacin da muka kaddara mutuwa wa Annabi Sulaiman, yana tsaye ya saka aljanu aiki, haka kawai sai su gina gida. Aljanu suna jin tsoronsa saboda imani da Allah. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Babu abin da yana musu mutuwarsa sai wata dabbar ƙasa da ke cin sandarsa. Kaman ka ce gara sai ta ci sandar. Su sun ɗauka yana tsaye ne, da sandar ta faɗi sai faɗi, sai a gane ashe ya rasu. Falamma kharra tabayyanatil jinnu aw law kanu ya'lamuna al-ghaiba, suka ce ai da sun san gaibi da ba su yi ta wahala ba, shi tuntunin ma ya rasu. Kaga a nan sai Allah ya karyata da a wasu na cewa sun san gaibin. Kawai wani abu ne suke riska na magana su isar. So su aiki yake sa su yi. Kuma bisa ga tsarin halitta, shi aljani ba za ka ji tsoronsa ban ka imani da Allah. Ko da tsautsayi ya faru ya shiga jikin wance ko wane, kar ana tsoronsa. Idan ana magana da shi ko ana rukiya ana cire shi, a nuna masa ba a tsoronsa. Daga ka nuna kana tsoro, ya gama da kai. Abin da yake nema kenan. A ka'ida abin da Allah ya halicce ka, kai ne zai ji tsoronka. Na ɗaya. Na biyu, shiga jikin mutum da ya kawai kai tsaye ya nuna zalunci yayi. To wanda yake azzalumi, Allah yana taimakon mai gaskiya a kansa. Ko ba komai Allah zai taimake ka a kansa. So da haka kuskure ne a nuna ana tsoron su a ko ina, ba a nuna, ba daidai ba ne. To a lokacin Annabi Suleiman sai ya binne a ƙarƙashin wurin. Da ya binne sai ya zama aljanu duk wanda ya zo shaidan kusa da temple ɗinsa ko kuma majalisin Annabi Suleiman sai ya ƙone. Sai suka ma daina zuwa gaba ɗaya. Ƙonewa suke gaba ɗaya, sai suka daina. Bayan ya rasu, Annabi Suleiman ya rasu, malaman zamaninsa sun rasu, babu wani mai ilimi kamar yadda Iblis ya yi zamanin, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ke faɗa bayan wucin Annabi Nuh, wa qalu la tadharanna alihatakum wa la tadharunna wuddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Duka sunayen bayan Allah ne na ƙwarai, amma Iblis ya sa aka bauta musu bayan sun wuce. To haka Iblis yayi, da lokaci ya wuce sai ya zo a siffar mutum, sai ce ai kuna jin labarin Suleiman? Suka ce a'a muna ji, ai Annabi Suleiman ba ai mulki irin nasa ba, ai yayi kaza yayi kaza, aljanu ma tsoron su ake ji, yana jin maganganun ma dabbobi, yana jin maganganun kwari. Sai Iblis a siffar mutum sai ya ce ina tabbatar muku da Allah, na san sirrin yadda ake Annabi Suleiman yake da wannan nasara, ko ku kuka yi ayo za ku zama irin wannan. Haka ne suka ce, ya ce zan ba ku sirrin, in ba ku samu ba ku kashe ni, ga ni nan ni mutum ne. Sai koma gefe, suka ce a'a kai ka zo ka yi ce a zan gaya muku, ku je waje kaza inda gidansa yake, daidai waje kaza, ku tona za ku ga takaddun da yake sihiri da su. Sai aka je aka tono, sai aka fara karanta, suka ce to ai gaskiya ne. Sai aka yi ta ga abubuwa na sihiri da tsafi. Kaga shi ya binne ne don me? Don ya kaskantar da abin, amma bayan ya wuce sai barna ta biyo baya. Yadda aka yi bayan Allah zamanin Annabi Nuhu da sunansu ya tabbata a bayan ƙasa, aka bar wani mutum mutuminsu da ake sassaƙawa na ice ko wani abu, bayan zamani ya ja sai aka fara bauta musu. Shi sa bawan Allah yana iya wucewa in ba a yi sa'a ba, in babu ilimi bayansa kuma sai ya zama an maida biyayya gare shi bauta, wanda wannan ba daidai ba ne. Wajibi mu girmama kowa, amma ba ma bauta wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Mai ke faruwa a daidai lokacin? Sai suka fara ɗauka suna karantawa, suna karantawa, suna ta yi, sai zama ya shahara a gari, ai Annabi Suleiman shi ya karantar da sihiri, ai ga a fadarsa aka tona, ga abin da aka samu, na daga cikin taskarsa da aka samu, na daga cikin abin da ya bar mana gado.
Sai abu ya watsu a gari. Kaga shi kuma kwacewa yayi dan barna ya hana, amma daga baya sai zama wannan din sai aka sunnata barnar ta zama ita ce daidai, sai aka ci gaba da karanta na karantar da mutane sihiri. To malamai suka ce wannan a taƙaice shine abin da ya faru a cikin. Na tantance abin da bai da amfani na zubar, wanda zai ba da ma'ana bai ci karo da Qur'ani ba sai na kawo muku. Allah ya ce wattaba'u, sun bi. Su wane ne? Al-yahudu, Yahudawa. Yahuda da suka zo baya Annabi Suleiman ya wuce, don akwai Yahudu hatta a yau akwai. To waɗanda suka rayu da shi da 'yan baya sai suka bi ma tatlu shayatin. Kalmar tatlu menene ma'anansa? Tatlu ba ta ƙar'a ba ne. Akwai yatlunahu haqqa tilawatihi. To wannan tatlu ba na karatu ba ne. Tatlu yana zuwa ala wazani talahu yatluhu ne, bi ma'ana tabi'ahu. Shine sun bi abin da shaidanu suka bi na me? Ala mulki Suleiman, a zamanin mulkin Suleiman. Yahudawa sun bi shaidanu kenan. Shi Annabi Suleiman ya hana. To yanzu Yahudu sai suka bi abin da shaidanu suke yi, ba su bi abin da Annabi Suleiman ya karantar ba. Shine wattaba'u ma tatlu shayatin, shine bibiya. Kaga mulk ala mulkihi kenan, amma ba su kira mai annabtansa da manzanci ba, don su suna inkari. Al-yahudu ba su yadda ba, kawai sai suka kira mulkin don da shi suka yadda. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafurta ba. Me dalili? Saboda yin sihiri kafirci ne. Sihiri kala biyu ne a wurin malamai. Akwai sihiri da ake yi da aljanu, shine wanda aljani ke sa mutum ya yi kaza, a yanka kaza, a yi kaza, har ana bautawa aljanin. Wani daga cikin aljani zai sa sai an je makabarta an hau kan shuri a dare, kan shuri fa gidan gara da ɗan adam ma yawanci tsoron sa yake ji, za a je kansa ne a tsaya a kai kuma sai a yi wanka da jini. To dukkan sihiri da ya ƙunshi aljani kai tsaye kafirci ne a musulunci. Shi yasa hadisi Abu Muslim ga Abu Dawud ya ce man ata kahinan aw arrafan wa fi riwayatin aw sahiran fasaddaqahu fi ma yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya yarda da abin da dan sihiri ya faɗa ya kafircewa abin da aka saukar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Qur'ani. Wanda ya kafirce Qur'ani me sunansa? Ku ka faɗa ba ni ba. Wa fi riwayatin lam tuqbal salatuhu 40 yawma, sallan kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. Zuwa wajen dan sihiri kadai a tsuguna gaba gare shi a taso bari mu ji me zai faɗa, yana iya sa sallan kwana 40, sallah ta wajibi 200 Allah ba zai karɓe ta ba. In kai 40 sau biyar 200 ne ko? To duk sihirin da ya hada da aljani kafirci ne. Akwai ɓangaren sihiri biyu da ake yi da ice da ruwan magunguna amma babu aljani a ciki. A nan malamai suka ce akwai matsala ce khilafiya akan kai tsaye kafirci ne ko ba kafirci ba, amma sun yi tufaki akan shi ma haramun ne. Amma duk wanda yake sihiri na hakika da a wasa da aljanu yake magana, sai za kake jin sunayen aljanun na kada mai rafa da wuta, a'a malam Alhaji kaza kaza kaza, kar ka jin sunayen aljanun kaza kaza, akwai irin su. Shi yasa sunan aljani na daban ne, sai ka ji ifritu, ai ka ji kala ifritu min aljinni ko ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. To ka'ida duk sihiri da ake aka ce mutum yana aiki da aljanu, abin da yake kafirci ne a musulunci. Shi yasa Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, saboda in kun ce Annabi Sulaiman dan sihiri ne to kafirci ne, to Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu suka kafirta, don su suke ɗauko waɗannan saƙonnin suke koya wa 'yan sihiri, suke haɗa gwiwa da su, suke haɗa ƙarfi da ƙarfe. Amma Annabi Suleiman bai kafurta ba, shaidanu kuma da suka yi wannan sun kafurta. Saboda a cikin aljanu akwai musulmai akwai kafurai. Wa inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin aljanu akwai liman, akwai ladan, akwai aramma, akwai ustazu, akwai profesa, duk waɗannan akwai nigogi a cikin aljanu, akwai 'yan daba, akwai 'yan sara suka, akwai 'yan kalare, duk suna da su. Duk abin da muke da shi a duniyar mu su ma suna da shi a duniyar su. So su ma a cikin su akwai ustazai. Yadda kake ji da zafin ustazanci, to yanzu wani aljani ya fi ka ustazancin. In kai kana cin asuwaki duk wuni ɗaya sanda ɗaya, shi uku yake ci a wuni ɗaya. So a cikin su akwai wannan, so akwai na ƙwarai akwai na banza. Tun an ce ashayatin su ne na banzan su kafura, waɗanda suka kafir da su ake kira shaidanu. Shine lihuna awliyahum ba'dhum ala ba'dhin, sashen suke iya kawo sako zuwa ga sashi. Shi yasa ya ce walakin nashayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira, suna karantar da mutane sihiri.
Don kaga ai su suka fara karantar da sihirin su shaidanu. So duk inda ake maganan sihiri da shaidan ake yi. To Yahudawa sun bi wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai Yahudawa sun yi sihiri. A cikin magana mafi inganci, hadisi ya zo a Bukhari, an yi wa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi sihiri. Wani ba Yahudi ne sunansa Labidu bin al-A'sam al-Yahudi ya masa sihiri. Yayi aiki da gashin kan fiyayyen halitta, aka ɗauka aka je aka kulla sihirin, aka je aka jefa a wata rijiya. Rijiyar saboda tasiri da dafin sihirin, sanda ruwanta ordinary fa ruwan rijiya, sanda ya koma kamar an kwaba lalle saboda dafin sihirin. Nana Aisha radiyallahu anha ke cewa abubuwa suka fara canja masa fiyayyen halitta. Akai matakin da zai kwanta da iyalinsa da safe sai an tuna masa sai ya manta. Wani abu bai ba sai ya ce yayi, wani abu yayi sai ya ce bai yi ba. Akwai malaman da suke inkarin yi masa sihiri, irin su Jamaluddin al-Qasimi, irin su Fakhrul Razi. Malamai suka ce wannan khata'un ne maghfurun. Su yi inkarin sihirin da aka manzon Allah, sai a ce kuskure ne da suka yi da Allah zai yafe musu. Me dalili? Don manufarsu shine don kare mutuncin manzon Allah, ba sai da an yi sihiri ba, amma sai abin da suka yi ci karo da nassi. So shi sa malamai ba a ɗauki abin da zafi ba, amma abin da ya tabbata an yi wa fiyayyen halitta sihiri a magana mafi inganci. A lokacin sai Allah subhanahu wataala ya turo masa mala'iku, aka masa maganin abin tare da saukar masa da Falaki da Nasi. Shi yasa waɗannan ƙula'uzai suna da tasiri wajen mai da sharrin mai sharri. Wa min sharri hasidin idza hasada. In ka duba ma'anarsu, shi yasa karantar da kai azkar da safe, azkar da yamma, azkar da yamma a da dare, dukka a cikin kowanne sai an karanta. Har ma a daren sai ka tofa ka mulke jikinka da shi. Ba kuma na ce ka yi kaki ka mulka jikinka ba, za ka yi tofa ka shafa. Idan ka riƙe waɗannan azkar, ka riko da Allah, insha Allah ta'ala duk wani abin da aka yi zai koma kan wanda ya yi. Amma in dai mutum ya yi sake da yi riko da azkar na safiya da yammaci da dare, waɗannan addu'o'i na shari'a na shiga banɗaki da na fita, abu ne mai sauƙi sihiri ya tasiri a kansa da izinin Allah. Abu ne mai sauƙi. Shi yasa dole mu yi ƙoƙari ya zama mun nisanci wannan. Kuma har a yanzu duk al'ummar da take da hasada ba a rabuwa da sihiri. Akwai lokacin da nake karantar da ɗalibai a garin Gombe, na taɓa ba da labarin nan a wani darasi da nake yi shekara ta kaman shekara 16 da suka wuce. Muna cikin karantar da littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatul Ashrar, ana karanta ayoyin ruqiyya. In zan iya tuna, wanda ke karantawa wani ɗalibi na ne, Injiniya Aminu Ahmad, yana aiki yanzu a nan Abuja. Yana karanta ayoyin kawai sai ɗaya daga cikin mu aka buge shi a wurin ya faɗi. Aka fara magana da aljanun, ashe sihiri aka masa. Abin da yasa aka yi sihiri, akwai wani ƙauye a garin Gombe, ba zan faɗi ƙauyen ba, ƙauye ne, ko na faɗa ka san ƙauye ne. Yana sai da manja a ƙauyen. Kullum yana iya sayan yalo ɗaya na manja ya zo ya kasa sai ya sayar. Waɗanda suke sai da manja babu mai ciniki irin nasa, sai suka haɗa kuɗi suka sa aka masa sihiri. A kan fa yana sai da kawai yalo ɗaya na manja ne. Nawa ne kuɗin yalon manja? Drum ɗin manja ma gaba ɗaya nawa ne? Drum ɗin ma nawa ne? Akan wannan aka yi sihiri, akan kawai yalon manja. To yaya ga kai yanzu da Allah ya maka, ka ɗauka wai wani ba zai ƙi ka ba, wani ba zai maka hasada ba, wani ba zai maka sharri ba? A in ƙinka da ake akan hasada da sharri ne, ai ya zo maka da sauƙi. Mutane sharrin su ya kai iyaka na mutum zai hana cefanen gidansa ya kashe kuɗin dan yayi raba ka da ranka, zai hana iyalansa cefane dan ya ga ka zama mahaukaci, ya hana iyalansa cin kuɗin ya kashe don a kashe wane. In dai a ƙauye wannan maganar da aka masa sihirin shekara kusan 25 ne, yawa ya gari bai san 'ya'yansa, bai damu da iyalansa, ko me yasa ga baya iya yi, karatu ya fara ya bari, in ya shiga kasuwa ko jari aka bai sai ya lalace. At the end aka musu nasihu, suka faɗin da aka yi sihirin, har ƙauyen muka tura aka je aka tona wurin, suka ce ga wurin da aka binne sihirin. Shi yasa mafiya yawa gashi, ka je kawai ka yi aski a wuri ka tafi ka bar gashinka. Wani wannan gashin in zai ba da miliyan 10 a bashi don ya ga bayan ka, zai je bayar ya ɗiba. Shi yasa gashinka ba ko ina ake zubar da shi ba. Abin da ka yanke a jikinka na farce ba ko ina ba. Mai sihiri ya fi bukatan wani ɓangaren abin da ya fita a jikinka na halitta. Shi yasa duk abin da ka yanke na jikinka ka riƙa kafa kafa da shi ina ka zuba. Dan fiyayyen halitta shi ma da gashinsa aka masa, da Falaki da Nasi aka warware. Shi yasa kar ka je wai ko ina kai aski. Wa ma ya ce sai ka je ka aski? Ka nemi kilifa mana ka koya iyalinka, bai fi sauƙi ba? Ai ya fi maka sauƙi sai ka je ka zubar da gashin. Wani farautan ka yake yi. Shi yasa akwai abubuwan da dole mu kiyaye. Muna addu'o'in, amma duk abin da za mu ba da ƙofa ka kiyaye. In wani zai koma gefe ba kai abu bai maka ƙarya ko ya ma kazafi ko ya maka sharri, to idan ya samu gabar ran da baka duniya ya fi kowa farin ciki. Idan zaka zama mahaukaci zai fi kowa murna.
So shi duk abin da kaga ya bayyana a baki ƙarami ne, abin da ke zuciyar ya fi muni. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce yu'allimuna nasa sihira, shaidanu su suka kafirta suke karantar da mutane sihiri, don sihiri kafirci ne, baya halatta a musulunci a yi sihiri. Shi yasa dole mu damu da karantar da 'ya'yan waɗannan azkar. 'Ya'yansa ya zama baya son su, sanda aka yi ta musu azkar a lokacin Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Ɗansa ɗaya ne Lukman, suka ce sun gagar shiga jikinsa a lokacin su aljanin sihirin a wancan lokacin. Me yasa? Suka ce mamar tana masa azkar a ruwa ta bashi ya sha. Ko da yaushe suka yi yunkurin shiga jikin sai su gagara, su ja su ƙone a ko da yaushe sai su gagara. To shi yasa mu yi riko da azkar. Irin littafin Hisnul Muslim ɗin nan, wannan littafi jari ne, ya dace ka haddace shi duka, ya zama yadda ka iya ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka za ka iya karanta komai a cikinsa, kamar Fatiha. A ko ina ka je za ka iya addu'a da ke ciki, addu'an shiga kasuwa, shiga masallaci, fita a masallaci, shiga banɗaki, fita a masallaci, a banɗaki. Ko abokin gaba ka gamu da shi wanda kake tsoron sa, akwai addu'a da za ka yi: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kuna gana sai ga gaba ɗaya dan musul basirati ya gagara yin komai saboda ka tofe shi da addu'a. Shi yasa a sunna akwai komai, sai dai baka karanta ba. Baka bukatan zuwa wajen wani boka ko dan sihiri. Shi yasa nace bokayen yanzu ba su ma iya yin wannan, saboda kawai tsabar kuncin rayuwa ne da mutuwar zuciya. Sai mutum ya je hada wata katuwar gare, ya sha wani daure daure, ya daura wasu manyan abubuwa a saman daki, sai ce wai shi ma yana magana da aljanu. Wai sai ka zo ka magana ce dakata dakata, eh kun zo, eh daga ina ne, eh yanzu muka idar da sallah azhar. Haka ake yanzu yanzu a gama sallah, ai na to kun da daga Makka ko eh. Har ma suna kuskure ba su iya sanin yaushe ake sallah a Makka. Shi da kiki ya ɗauka wai lokacin magariba a Najeriya shine magariba a Makka. Haka suke yi, wai yanzu yanzu an yi sallah, wai okay to ai mu din ma yanzu ƙarfe 1 ta yi, ai to mu din ma yanzu ake yi. Ai ba lokacin ɗaya ba ne. Shi sa wani lokaci ƙauyanci ne yake damun mutane. Waɗannan yawanci 'yan sihirin yanzu idan ka iya da baki sai ka kura mutum ka tona masa asiri, ba su iya ba. Kuma ko da cin hatsin da suke yi ba su iya ba. Allah ka kara mana shirya, Allah ya kai mu aljanna. Wallahi ba abin da suka iya, barazana ce. Sai mutum ya zo ya zauna wai za a yi kaza, za a yi kaza. Ko yanzu waɗannan sihirin kun ji an yi maganan kuɗi? Amma ne yanzu sai kana maganan kuɗi, to za a kawo kuɗi dubu kaza, za a kawo 500,000 saboda za mu yi kaza. Kuɗin ka yake nema, kuɗin ka yake nema. Mafiya yawan su kuɗi suke nema, kawai su fake da wannan su raba mutum da imaninsa. A waye gari ba a karɓan sallah. Kar ka kulla wa kowa sharri, kar ka yi wa kowa sihiri, amma ka tashi ka tsaya da addu'o'i da azkar, Allah ya kare ka daga wani. Duk matsayin da ka rena kake kai, yanzu wani ya tsole masa ido, yanzu kai kake hana shi bacci. Haka zukatan mutane suke ciki, hassada ta yi yawa, ƙiyayya ta yi yawa. Kar ka nufi kowa da sharri, amma ba daidai ba ne ka sake jiki kuma ka zauna baka roki Allah ya kare ka ba. Wajen kariya ba sai ka kashe kwabo ɗaya ba, ba sai ka je ka kai rago mai rankwashashen ƙaho ba, ba sai ka kai zabi guda 11 ba. Ka je ka sai Hisnul Muslim, muna karatu a hankali, kana koya kana haddacewa, za ka magance komai. Ba ma bukatan kuɗin sadaka, burinmu Allah ya kare ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wani lafiya. A ma sai dai mu tsaya kawai yu'allimuna nasa sihira, sai mu tashi a wa ma unzila alal malakaini idan Allah ya kai mu zuwa gobe. Kamar yadda na faɗa, ina gaba laifi a ma ka ba wa Malam Sheikh Haruna Isa Mubi Gombe Abuja dama ya zo ya gaisa da 'yan uwa, kuma muna maraba da shi insha Allah ta'ala. Shi yasa na ce ba zan gabatar muku da malam ba insha Allah ta'ala.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Jama'a barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na farko ina mun barkanmu da wannan lokaci mai albarka da kuma samun dama da muka yi muka saurari karatun Alkur'ani mai girma na tafsiri daga bakin shi Farfesa Isa Ali Pantami. Allah ta'ala ya saka da alheri. To an ce in zo yi magana gaban dokta, kun gani Abin yana da yawa, amma a taƙaice da abin zan faɗi abu biyu ne ko uku. Na ɗaya, Allah ta'ala ya saka mashi da alheri. Allah ta'ala ya sa karatun shi ya amfane mu, ya amfane shi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Na biyu, ku jama'a da kuke ci gaba da raya wannan karatu, Allah ya saka mu da ku da mu da shi duka baki ɗaya. Allah ta'ala ya haɗa mu a gidan rahama. Ba na son tsawaita gaskiya saboda lokaci yayi, sai dai daga cikin addu'o'in da zan yi, ina yi malam addu'a. Malam, Allah ta'ala ya haɗa ka da dala kamar kwantena 7. To, in Allah ya baka dala kwantena 7, sai ka zo Mubi kuma ka yi aure.
Allah shi.
Allah ya ɗaya da zuriyanka. Zan takaita jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Allah shi gafarta mana. Tun da aka shiga Ramadana ban yi dariya irin yau ba. So to insha Allah dala kwantena 7 ɗin nan, insha Allah muna addu'a Allah subhanahu wataala ya tura gidan mana.